To, Malam Karambana na Telebijiyon Hausa Bakwai, kahin in baka amsar wannan, ina so in gode maka da wannan babbar dama da ka bani a maraicen ranar Litinin ta yau, 29 da watan Annasara na 1, 2024. Sai in ce maka na gode, ina godiya da ka ba mana wannan dama. Lallai wannan tambaya taka tambaya ce mai ma'ana. Wani irin kira ne za a wa iyayen yara saboda su bai yaransu tarbiyya ta gari? Tunda an yaro bai samu tarbiyya ta gari ba, ba zai zama ba babban gobe. Wannan tambaya ce mai ma'ana ƙwarai, kuma na ji daɗinta. Saboda haka in ce maka abin da muke fata, iyaye, addini namu na Musulunci kanshi ya yi kira kuma ya horar da iyayen yara a baiwa yara tarbiyya ta gari, a karantar da su, a sa su hanya ta gari saboda gobe. Me yasa haka? Shi uban da uwal da suka bai yaransu tarbiyya ta kirki, su da kansu su ne za su ji daɗin yaran nasu. An ka bai yaro tarbiyya ta kirki ya zama mutum na gari, ai kanka ne kawa. To saboda kiran da muke wa iyayen yara, kansu ne za su wa, ko kansu ne suke wa, ko kansu ne suka ma, an suka ba yara tarbiyya ta gari. Bakin abin da zan iya ce maka kenan. Daga can take tasawa da farko. An yaro ya samu tarbiyya ta gari, ya zama kenan shiryayye ne. Kenan duk abin da zai yi, zai yi shi yana sara, yana duban bakin gatarin shi. Saboda yaro ne wanda ya taso da tarbiyya, ya san ina aka tashi, ina za a tahi, me nake so, menene ba na so, me zan yi mai kyau, menene an na yi ba mara kyau ba ne. Don an yaro ya taso da wannan tarbiyyar tun can, za ka gane shi shiryayye ne, za ka gane shi kimtsatse ne, za ka gane shi duka abin da zai aikata na hanya ce ta gari, ba ta lalata ba. Don sai in ce maka tarbiyya ta kirki ita take shirya yaro ya zama na kirki. An yaro bai samu ba tarbiyya ta kirki, ba zai zama ba yaron kirki. An bai zama ba yaron kirki, menene kenan? Su ne ake cewa 'yan tasha ko masu shaye-shaye, masu abubuwa wanda yau ba su da kai ba su da ƙafa. To ya an yaro ya shiryu tun daga can gida, bai zama wannan. To masu hannu da shuni su ma wannan, yadda iyayen yara suke da yaunin da za su tabbatar su bai yaran su tarbiyya ta gari, masu hannu da shuni, Allah ma ya yarda da haka, su ma yauni ne a kansu na su tallafa saboda wannan horon da za a bai yara ya zamanto horo ne na gari, ya zamanto horo ne wanda zai wadatar da a cima gurin da ake so wajen karantar da yara, wajen sa yara hanya. Ka san an yaro bai taso ba da tarbiyya, an yaro bai shiga karatu ba, wani lokaci yakan zama, ban so in faɗi mai zan faɗi, ya zama ɗan tasha. An ya zama ɗan titi, ya zama asara ne ga iyayen shi, asara ne ga shi kanshi, asara ne ga ƙasa. Kenan kaga masu hannu da shuni an suka kama wa iyayen yara, yara suka samu suka bai waɗannan yaran horo na gari, horo na kirki, su ne za su zama manyan gobe, su ne za su zama abin alfahari. Don su su ji daɗin kansu, iyayensu su ji daɗi, garinsu ya ji daɗi, birninsu ta ji, ƙasa gaba ɗaya ta ji daɗi, sai kowa ya ji daɗi, sai a wadata.
Kiran da nake wa al'ummar ƙasar Nijar, ina kiransu da fatan lafiya, da fatan haɗin kai, mu zama tsintsiya maɗarminki ɗaya, ya zamanto alƙibla ɗaya muke dubi, saboda mu ci ma gurin da muka sa gaba. Menene curin da aka sa gaba? Shine ka san an kai haɗe, duk abin da aka sa gaba za a yi shi kuma za a ci gurin shi. An aka ci gurin shi kenan, kaga sai a huta daga talauci, sai a huta daga waɗansu ƙangi iri iri iri. Don wannan ina fatan da ƙasar Nijar duka da ƙasar Afirka gaba ɗaya, Allah ya sa mu gane juna, mu kama hannu da hannu, mu ci gaba da neman zaman lafiya, mu yi yaƙin neman zaman lafiya, mu yi yaƙin tattalin arziki saboda mu huta daga talauci, mu yi yaƙin ci gaban ƙasarmu, yanda za a ce Amurka ko a ce Turai ko a ce Shin ko a ce Japan, mu ma nan gaba a ce Afirka. Duk wanda aka ce ɗan Afirka ne, a dube shi da idon rahama, saboda yana rawa a zo a gani, yana taka rawar a zo a gani a cikin tahiyar duniya. Haka nake fatan da Afirka, yanda ake ƙurin waɗancan ƙasashen, mu ma a yi ƙuri da mu. Ba kullum ba a ce mu ne kuta, a'a. Kuma fatan da nake, kiran da nake, mu kama hannunmu da hannu, mu yi tattalin abin da zai amfane mu da mu da na gaba da na baya gaba ɗaya, don ƙasashenmu su bunƙasa, Afirka ta bunƙasa, ba Nijar kaɗai ba, duka ƙasashe. Amma ka san sai an fara daga gida kuma ake gama. Don ka muna so yau yanda za a ce ko Amerika ko Turai ko Ingila ko Rasha ko haka, a riƙa kiran Afirka da wannan. Shine fatan. Kenan ku, ba ni ne zan faɗi wannan ba, ku 'yan jarida, ku kuke magana ana ji, ku kuke kira, ku kuke amsa, ku kuke faɗi a ji abin da an kun sa wuta sai ta kunnu, an kun kashe ta tana kasuwa. To kiran da za ku wa al'umma ta Afirka, mu gama kanmu, mu zama tsintsiya maɗarminki ɗaya, mu kori jahilci, mu kori rashin zaman lafiya, don mu kawo kwanciyar hankali, don tattalin arziki ya shimfiɗu cikin ƙasar Nijar, tattalin arziki ya shimfiɗu cikin ƙasar Afirka, ilimi da wadata, mu ma a zo a kwaikwaya, ba mu ba ne sai mun je mun kwaikwaya a gurin waɗansu. An mun gama ƙarhi da ƙarhe, za mu samu, za mu ci wannan gurin. Kenan kuma wannan aikin kuna daga cikin shi. Ka ɗau alƙawali.